Shirin Mata a Yau a koda yaushe yakan ƙarfafa wa mata gwiwa akan muhimmancin sana'a. Hakanan kuma shirin a duk sati yakan leƙa birni da ƙauye, loko da saƙo don ya nemo muku jajirtaccen mata wanda za su iya zame mana allon kwaikwayo a koda yaushe. Masu kallo, ina muku lale marhaban. Jamila Aliyu sunana, kuma yau za mu duba ne akan muhimmancin sana'a tare da abokan aiki na a koda yaushe. Hafsa.
Na'am, Anti Jami.
Asma'u.
Anti Jami, ina kwana?
Ya gida?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
To barkanmu dai.
Anti Jami, kin yi kyau.
To.
Kin to, I have to just say it.
To alhamdulillah. Har ma na fi ki ke da ba ma a magana taki ko da yaushe.
Ah, mu je zuwa, Anti Jami.
To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu ɗan leƙa cikin jaridunmu na mako. Aka ce yara 2,300 da mata 145 ke mutuwa kullum a cikin ƙasarmu ta Najeriya.
Wallahi.
Hukumar ta ce akasarin ƙananan yara da matan suna mutuwa ne a lokacin da a ciki a arewacin Najeriya, kuma yawancinsu za ki ga cewa ƙananan yara a yayin da suke tashi, mata kuma wani lokacin a lokacin haihuwa.
Haihuwa.
To Hafsa, me za ki tsoma a cikin?
To, Anti Jami, kin ga irin wannan abun mun sha fa tattauna shi a wannan teburin. Infant mortality rate ɗin nan da yawa.
Gaskiya.
Kuma abu ne da ni kam zan iya cewa tun da na san kaina ma ake tattaunawa akan irin wannan, ko a rediyo ko a jaridu za ki gani. So kenan ana tufka ne kuma ana warwara. Dole akwai inda ake barin lam'a ne zan ce, ko ya abin da ya kamata a yi da ba a yi ba da ya sa har yanzu haka yake faruwa. Ban ce ba za a mutu in ba wurin haihuwa ko yara da suke ƙasa da shekara 5 ba za su mutu ba, amma akwai hanyoyi da za a iya bi yadda za a ga cewa an ƙayyade abin. To amma tun daga baya zuwa yanzu, shekaru da suka shuɗe zuwa yanzu, kullum abin ƙaruwa yake, mafi yawanci kuma a arewacin Najeriya. So sai ki ga akwai matsala ta yi ko rashin zuwa awo da kuma ma rashin sanin me ya kamata daga lokacin da mace ta ɗauki ciki zuwa lokacin da za ta haihu. Kin san akwai matakai da yawa da ake ɗauka. Kuma yawanci ma matanmu na karkara, don ba na taɓa manta ya ɗan kwana biyu dai zai yi kusan shekara da muka taɓa yin irin wannan magana. A cikin gwamnonin arewacin Najeriya akwai wani gwamna da ya ba wa matan karkara kuɗi masu ciki. Akwai wani kuɗi don kawai su je awo.
A kan su je antenatal ko me? Okay.
Saboda in aka zo aka samu complication wurin haihuwa, sai su ce su ba su da kuɗin awo, ko in sun ce mazajen su ba su ba sa ba su. To sai aka ware wani kuɗi, in dai mace tana da ciki, in ta samu in ta je awo za a bata. Saboda ko kyauta, saboda ko gobe ta dawo ko next week ta dawo ko wani abu.
Kyauta.
So kin ga rashin zuwa ma yana iya sa wasu complications ɗin da ke faruwa da pregnancy a zo ba a gano ba, sai kuma irin haka ya faru.
Asma'u, me za ki tofa?
To, ai duk abin da zan faɗa ta riga ta faɗa, but shi wannan nambobin yawan mutanen da suke ake rasawa ya yi yawa da za
Ban faɗa ba.
Gaskiya.
a ce cewa wai abu ne wai da za a ce wai ai dai ana mutuwa ko wani abu haka. Zai yiwu watakila ba mu sani ba ko resources, ya zan ce resources da Hausa, abubuwan da ya kamata a ba su na kula, saboda kin ga ba wani zubin za ki ga 'yan matan karkara ne take faɗa, ba kowa ne zai iya ce miki zai je miki awo duk sati ba.
Haka ne.
Ba kowa ne zai iya ce wani shi ta inda yake ma asibitin da zai je miki ma wahala ne. Wani kuma za ki ga maybe likitocin ma su kansu wannan ɗin sun musu yawa. Sun musu yawa. Akwai wani wanda in kuka zauna kuka yi magana da shi kika mishi bayani lafiya lau zai gane. Wani sai kin riƙe hannun shi kin mishi dalla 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 kin tafi da shi kafin zai gane.
To.
Mu kuma arewacin Najeriya mu rinƙa ƙoƙari muna zuwa asibiti gaskiya. Saboda za ki ga kusan komai za a rinƙa
Kamar dai yadda dai aka faɗa, rigakafi ya fi magani.
Ya fi magani,
yawwa,
Eh.
exactly.
rigakafi ya fi magani. Duk wani abu da za a ce za a miki yanzu, gara a ce bai ma faru da ke ba da a ce za a zo a yi ta hidiman magani.
Kuma gaskiya sai mace ta je asibiti sannan za ta gano tana da matsala.
Za ta gane.
Haka kuma idan yaro da an ga yaro ya fara Zazzaɓi ko wata 'yar rashin lafiya, kar ka ce wai za ka ɗauke shi kawai ka tafi kemis ko wani guri. A'a, kawai ka ɗauke shi ka kai shi asibiti a yi bincike a gano menene, ba wai kawai ka bashi magani ba, kai ta bashi magani.
Asibiti, haka ne.
Wai kuma abubuwan da yake damun yaron yana ta ci ba a sani ba.
Haka ne.
Sai ki ga ya kwanta yau, gobe ya tashi, jibi ya kwanta, haka za a yi ta yi.
Eh wallahi. To waɗanda suka mutu Allah ya ji ƙanku ya muku gafara.
Amin.
Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Ya sa kuma gwamnati ta tsaya ta taimaka a gano mai ɗin zare ɗin,
Amin ya Allah. Menene a gano bakin zaren.
A gano bakin zaren ba, eh.
bakin zare.
Amin.
To kun ji yau abin da za mu tattauna, muhimmancin sana'a. Ko da yaushe dai mun a kan teburin nan dai ina ga an yi muhimmancin sana'a, sana'a dai ina ga ya fi a ƙirga.
Ya fi a ƙirga gaskiya. Ya fi so shurin masaƙi.
To ko me yasa, ko kowane dalili ne yasa Hafsa, tunda ke ma sana'o'in da kike tana da yawa, ake ta maganar sana'a sana'an nan?
To, kisan a da ne ake cewa jack of all trades, master of none. Amma a yanzu babu wannan.
Babu wannan.
Yauwa, saboda akwai sana'o'in da za ka yi su nema na don saboda me ake cewa ne, motsi ya fi laɓewa. Akwai abin da, yauwa, akwai abin da za ka yi ne don saboda wani abin da za ka samu ya fi dai ka zauna haka.
Gaskiya.
Amma shi sana'a ɗungurungun zaman kanshi ai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Tunda masu iya magana ma suna cewa a san ka a san sana'arka.
Sana'arka.
Abu ne da in mutum ya fara ya kuma jajirce a kai, in Allah ya yarda zai zama mishi hanyar samun alheri da kuma yadda zai ɗauki ɗawainiyan kanshi har ma wasu waɗanda suke tare da shi su amfana.
Su amfana da kai.
Ba wai ina discouraging ko aiki ba, kin gane, amma sana'a karan kanshi musamman ma na hannu.
A ko kana aikin ma, kana aikin
Za ka iya
Shi yasa ai na ce
ma Hafsa, ai za ka iya
haɗawa.
za ka iya haɗa musamman ma na hannu.
haɗawa. Eh, ke yanzu in ɗan fallasa ki.
A anti Jami, fallasa ni ma ni, fallasa ni. Allah fallasa ni.
Kina aiki kuma kina sana'a ta kai guda biyar ko ma fi?
Duk ita kaɗai.
Duk ita kaɗai.
Gaskiya duk ni kaɗai. Kin ga ina aiki, ina catering, ina make up.
Kin ji biyu ko uku, abu uku ta faɗa.
To, sa'an nan kuma ba na yi wa mutane gyaran jiki, amma ina haɗa concoction ɗin da mutum zai yi gyaran jiki da shi.
Sai me?
Sauran kuma na bayan fage ne gaskiya sauran sana'o'i. Amma dai abubuwa nan wa'annan guda huɗun abubuwa ne da na san ina yi, kuma abu ne da za ka samu alheri ta cikin shi, za kuma ka tsaya da ƙafanka ta cikin shi.
Gaskiya.
Akwai abin da mutane basa ganewa shine sana'a ko mun ƙanƙancin shi ko ƙanƙantan shi
Ya fi babu.
Tana da rufin asiri.
yana da albarka. Ko mun ƙanƙantan shi. Saboda in yau kina yi, gobe kina yi, jibi kina yi, wallahi wata rana za ki samu abin da kike nema, Aunty Jami.
Gaskiya.
To, ai dama an ce guntun gatarinka ya fi
To Asma'u, bari mu ji
Ya fi
sari sari ka
ya fi sa
sarka bani, exactly.
bani.
Asma'u.
To, ai ni kisan saboda farko farkon zuwa na da na fara wannan, da aka fara maganar sana'a, ba da aiki sai kullum sai in ce ai ni ban iya sana'a ba ne. To, wanda nake zaune da shi kun hana ni shan ruwa. Sana'a shan ruwa ce, ke ya za a ce biki iya sana'a ba,
Ba ki iya sana'a ba.
Eh?
ke ya za a yi kaza, ke ya za a yi kaza. Kuma wani abin shine ko shi sana'a in kana yin shi ko akwai wani irin, ya zan ce, kisan kullum Anti Jamila ana magana ko shawara aure ne da wani abu za ta ce mata ku nemi abin yi.
Abin yi, haka ne.
Babu yanda za a ce wai kana zaune kullum kai baka da abin yi, baka san me kake yi ba, har kana da free time inda zaka ce zaka yayi bi wani shirme da wani
Gaskiya.
Da wanda ba shi ne ba, haka ne.
wannan. Kuma dai ba ka zauna, kisan kakanninmu akwai yanda suke faɗa su ce cewa kada ka zauna baka da ko sisi.
Ita komin ƙanƙantarta tana da rufin asiri. Komin ƙanƙanta.
Haka ne.
Ko ɗan kaɗan ne ka ba kuɗi, saboda kuɗi na jawo kuɗi.
Haka ne.
To shi in kana sana'a hawa kuɗi zai ta jawo kuɗi, zai ta jawo kuɗi, kuma zai ta haɗa ka da mutanen albarka. Saboda mu dai 'yan farko farko ne, kuma gashi muna ta ganin albarkar shi, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, mu kana mun janyo ki tsindin.
A ke san ko Aunty Jami, zama ma a Kano.
Ko yanzu. Yawwa.
Dole sai da haka, ba ka taɓa rasa sana'an yi ba fa.
Zama a Kano. In dai kina zama a gari musamman ma ba ma wai ko Kano amma dai musamman shi Kano. Zama ma a Kano ko yana sa dan dolen doliya yauwa kama koyi sana'a.
Ki koyi sana'a.
Saboda zai yi wahala wa'anda kike tare da su a ce dukkansu babu mai sana'a.
Kaga ba ka yi, ba sa yi.
To masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci, a inda idan mun dawo za mu karɓi baƙoncin baƙuwanmu wacce zan iya cewa za ta iya zama allon kwaikwayo a gare mu. Ba zan gaya muku kowace ce, ku dai dakace mu, kar ku je ko ina, za ku ga kowace ce da idanunku.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a yayin da muka karɓi baƙoncin baƙuwanmu Maryam Bashir Sule, wato shahararriyar 'yar kasuwa wacce take kasuwancin kayan shafe-shafe na mata, turaruka, fauda, duk dai abubuwa kala-kala wanda ta fara da kaɗan kuma har ta kai wani level. Barka da zuwa teburin mata a yau.
To barka ka dai Hajiya, barkan ku
Barka da zuwa.
Barka da zuwa dandalin mata a yau.
dai. To barkan ku dai.
To daga farko a taƙaice za mu so mu san wace ce Maryam Bashir Sule.
To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yauwa, ni dai sunana Hajiya Maryam Bashir Sule. An haife ni a unguwar Ɗorayi ta Zango bayan asibitin Murtala, inda na yi karatu na firamare a makarantar Magon Special Primary School. Daga bisani kuma na tafi makarantar gaba da sakandare, na yi karatu na a makarantar GGSS Ɗanbatta. To bayan na gama karatu na sakandare ne na ci gaba kuma da karatu na gaba da sakandare, inda na tafi kwalejin ilimi ta Kano, wato FCE, inda na karanci ɓangaren kimiyya, na karanta Biology Chemistry.
Masha Allah.
To bayan nan kuma sai na fara koyarwa da harka haka private school haka.
Masha Allah.
Ina koyarwa, to na ga da buƙatar in je in koyo ilimi, in ƙaro ilimi, wato in je na tafi na je na ƙaro ilimi. Na je shi ma na karanci ɓangaren dai kimiyya na BSc Ed Biology. To daga nan ne dai, to yanzu a halin yanzu gaskiya ina harkar koyarwa kuma sannan ina haɗawa da kasuwanci na.
To Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
To da ya aka yi kika fara shiga cikin kasuwanci? Kika fuskanci kanki cewa za ki shiga cikin kasuwanci?
Eh to gaskiya wannan sana'a dai kusan kamar gado ce a gurinmu. Domin mun buɗe ido mun tashi mun ga mahaifinmu yana yin ta.
Mm.
Okay.
Mahaifinmu a lokacin ya buɗe kantinsa na Zango Store wanda yake a nan titin Ƙofar Mata a 1970, kinga
Mm.
Taɓi.
shekara 1970 kenan. To tun yana yi ma a irin ɗan ƙaramin abun da ake cewa akwaku haka
Allah. Eh.
Mm.
yana siyarwa. To har Allah ya sa abin ya bunƙasa, ya buɗe kantinsa, ya zuba cosmetics da su turaruka designers a ciki ake siyarwa. To gaskiya a lokacin kusan a arewacin ƙasar nan lokacin kin san ba wayewa, sabida ba abubuwa na waje da ake shigo da su da za su wadatar da jama'a a lokacin.
No. Mm.
To gaskiya ya samar da wannan.
Mm.
Don a lokacin kusan wannan shagon shine kamar ya shahara a arewacin Najeriya a harkar saida kayan cosmetics da su turaruka designers
Mm. Mm.
Mm.
haka.
Eh.
To tun wannan lokacin mahaifinmu yake wannan harkar, to harka har lokacin kuma da Allah ya sa harkar ta buɗa. To ana saida kaya dai kamar su designers haka, turaruka designers.
Mm.
Mm.
To daga nan lokacin kuma sai Allah ya sa matan irin matan gwamnoni haka, matan shahararrun masu kuɗi, matan ministoci, matan gwamnoni a wannan lokacin, to duk suna zuwa su yi siyayya a nan da matan sarakuna. To daga wannan lokacin sai Allah ya sa ɗan uwana ya fara aiki da mahaifinmu. To a shekarar 1980.
Mm.
To yana yi, yana yi har ya kai matsayin manaja a wurinsa. To daga wannan lokacin ne muka zauna da ɗan uwana, to kuma muka ga shawara akwai yanayin da za a buɗe harkar a zamanance.
Mm.
Mm.
Duk da cewa yanzu ma har yanzu dai shagon yana existing kuma an zamanantar da shi, komai an samar da shi. To muka ga kuma yana da amfani mu daɗa buɗe harkar a daɗa yi ta a waye.
Mm.
To sai haka sai muka yi zauna muka buɗe shagona.
Bari in ɗan tsai da ke kaɗan.
Na'am.
Ke tun a wannan lokacin da mahaifin naki yake, ke a lokacin kika tsunduma kuka fara ko kuwa?
Eh gaskiya to lokacin muna yi kaɗan kaɗan a gida.
Mm.
Mm.
Muna yi kaɗan a gida, kin san ba wayewa yanzu kamar ta da.
Da haka ne.
Mm.
Yauwa to muna yi a gida, muna samun experience. To wannan ne ya ba mu dama saboda muna da gogewa a harkar kuma mun tashi mun ga iyayenmu a cikinta. To sai muka yi sha'awa.
Mm.
To dalilin da ya sa muka shiga harkar kenan.
Yanzu shi wannan harka ni na ji kina ta maganar turaruka.
Na'am.
Babu irin su mayuka, abubuwan shafe-shafe na mata, don kisan duk inda aka yi maganar turare, in dai mace na wurin ba za kuma ta buƙaci wannan turaren kaɗai ba, sai kuma ta buƙaci wani abu.
Na'am. Haka ne gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
So kun zo kun haɗa da sauran abubuwan da kuka san cewa musamman ma mata za su so?
Gaskiya. Gaskiya duba da yadda zamani ya canja yanzu mata suka damu da kula da fatoshinsu da fuskokinsu.
Mm.
Mm.
Gaskiya mun samo musu suma da kayan gyaran jiki kala kala kamar su lotion, body lotion haka, kamar su cream, kamar su harkar kayan make up na zamani yanzu da ake, kamar su foundation, duk mun samar da shi.
Mm. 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 Mm.
Muna siyar da su a cikin shagon namu.
Mm.
Duba kuma da har da turarurruka designers duk suma muna samar da su da kuma turarurruka ingantattu wanda suke na ƙasashen Larabawa ne.
Mm. Mm.
Kuma daga ƙasashen ƙetare muke samo su. Duk wani nau'i dai na turare da kayan gyara na jiki kamar su cosmetics, in Allah ya yarda dai ana neman su aka zo AZ Perfumes ko AZ Exclusive za a same shi insha Allah.
Ni kin ga ɗazu Anty Jami ta ce wai muna da baƙuwar da ta fara da ɗan kaɗan, ke kya ce kamar irin haka ɗin nan.
Ɗan kaɗan. Ni ma shine nake son in ji.
To kuma kina ta magana na kina ta designers, designers.
Gaskiya.
Kowa ya san an ce designers dai ba fa maganan
Haka masu tsada.
Kuɗi ne.
kuɗi ake kaɗan ba.
Gaskiya haka ne.
To ko za ki iya gaya mana ta yaya kika fara da kuɗin kaɗan ne?
Yadda aka yi kika fara.
A to gaskiya sana'ar dama ai kin san sana'a dama ita rainonta ake yi.
Mm.
Da kuɗi kaɗan ake farawa. Ba za ka ce wai yanzu ai na ga guri, to ai ni ma gaskiya to bara a gagagaga zan buɗe shago, ai zan yi sana'a dan a'a.
Eh, buɗe shago.
Sana'a ita a hankali ake fara ta, kana rainonta, kana rainonta, kana neman taimakon Allah sai ki ga abin ya bunƙasa. Dan a lokacin ma kin ga kuɗin ba irin na yanzu ba ne ba.
Haka ne.
Dan kuɗi kaɗan 20,000 lokacin ta ishe ka ka ja jarinka. Da haka muka fara muna yi, muna ɗan tattallata a gida muna yi har muka zo kuma muka samu damar buɗe shagon muka buɗe. Amma ba wata sana'a ce da take wai jan kuɗi sosai ba.
Mm.
Kuma sana'a ce wadda take taimakawa, take kawo rufin asiri fiye da yadda ba kya zato. Saboda yanzu kin ga harka ce kamar consumable haka.
Mm.
Ka siyo kaya ka sa a shagonka ba zai tafi ba. Amma ita wannan harka duba da yadda mata suka damu yanzu da gyaran jikinsu, za ka ga yawanci biki, suna, wani taro haka na mata, yara ƙanana, to uwa uba ko uwa ce ta aurar da ƴarta komai girmanta za ka ga an mata make up an gyara ta ta fito
Mm, gaskiya.
Haka ne.
ta tas da ita.
Haka ne.
To duba da wannan buƙatuwar ta mata, to saboda haka shi yasa muka samo musu da waɗannan kayan domin mu wadatar da su kuma su samu a cikin garinsu kuma a cikin ƙwaryar birnin Kano.
Mm.
To ni tambayar da nake son in yi shine kina magana cewa kuna sai da abubuwan gyaran jiki.
Na'am.
To kin san wannan wanda ake cewa wankan Legas ko wankan Kano. To ina son in san bambancin gyaran jiki da shi bleaching.
Lallai kuwa. Mm.
Wannan kaya da ake cewa ana saidawa na gyaran jiki, to shine nake son in san bambancin su.
Gaskiya, gaskiya. To. Na'am, gaskiya akwai bambanci. Dan mu namu gaskiya ba bleaching suke sawa ba.
Mm.
Mu namu gaskiya suna sawa fuskar mutum ta yi glowing ne, kin gane ko? Complexion ɗinka na fuskar ka ya fita. Ba na bleaching ba ne, ba na wai kwailewa ba ne, a'a.
No.
Akwai kuma nau'in wannan mayuka da muke sayawa na face wanda muka duba muka ga mata su ma suna da buƙatar su ma a samar musu da shi. Kamar su face cream haka, eh, kamar su serum haka, to
Mm.
Mm.
kamar su wannan da wannan, what do you call it, yawa sunscreen.
Mm.
To nau'ika ne na mayuka wanda ake shafa su a fuska. Kin ga kamar sunscreen, kin ga wanda yake kawo protection against hasken rana haka, yawa, very good.
No. Rana.
To serum kuma su kuma waɗannan mayuka ne wanda ake shafa su a fuska wanda suke sa fuska ta yi glowing. To kin ga waɗannan in dai zai fita maka da complexion ɗinka, to gaskiya mu ba ma sai da nau'ikan mayukan bleaching. Duk mayukan mu, eh, mayukan mu
Ai gashi ke kam gaskiya masha Allah.
Kuma
alhamdulillah dai gaskiya.
Dan fuskan ki na glowing.
ni abin da nake so.
Gaskiya glowing wanda suke sa fuska ta glowing, to shi muke sayarwa.
Mm.
To kuma zan daɗa ba da wani misali.
Mm.
Misali yanzu kina da ƙawa sai kiga fuskar ta tayi fes haka kamar yadda Hajiya ta faɗa yanzu. To sai in ce to da Allah me kike shafa ne fuskar taki? Sai ta gaya min suna abin da take shafa. Ni kuma kawai sai in je in siyo shi. Ai mun na yi mistake domin fata kala kala ce. Akwai kuma fata da take dry, akwai da take very sensitive, akwai kuma da take oily.
Mm.
Yauwa, to kuma na je na siyo abu maybe ita ya karɓe ta ya sa ta tayi glowing tayi kyau.
Oily haka ne. Akwai combination.
To ni kuma idan na shafa sai ya min illa a fata. Ko ba haka ba ne?
Mm.
To saboda haka you have to be very careful wajen sanin ma me ya dace ma in shafa a fuskata. To gaskiya mu mayukan mu to gaskiya ba na bleaching ba ne, wanda suke sa fuska ta yi kyau ta yi glowing ka fito a ganka fes da kai, to gaskiya shi muke ta'ammali da shi.
Mm.
Bari mu je hutun rabin lokaci.
To masha Allah.
Masu kallo, ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a kai. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta har yanzu muna nan tare da Hajiya Maryam Bashir Sule wacce ta yi fice akan harkar kayan shafe-shafe.
Na turaruka ko?
To ɗazu kin ɗauko kan cewa kamar yadda kika faɗa, kin ce akwai fata, akwai oily skin, akwai dry, akwai waye da waye.
Mm. Mm. Na'am.
To idan an zo wajenku, ku kuke duba fuskan mutum kamar yadda misali likita zai duba fuska, ku kuma a naku likitancin za ku duba ku gane abin da mutum ya kamata ya yi, ko kuwa a'a kawai mutum in ya zo zai wuce zai duba ya gani wannan ai oily ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne ya ɗauka?
Mm.
Kuna da wani abu na daban da kuke yi a cikin a shagon naku ko kuwa?
Eh to gaskiya Duba da ba harkar lafiya ba ce ba, kin ga ba za ka tsunduma kanka a cikin harkar da ba ta lafiya ba, ko ba haka ba?
Mm, gaskiya ne.
To amma tun da dai muna harkar nan yanzu dai muna ƙoƙari ko muna kan hanya domin mu samar wa da mata abin da suke so, duba da yadda suke kula da neman abin da zai kula musu da fatar su.
Na'am.
To muna tunanin za mu samo ƙwararriya wadda ta san harkar fata, dermatologist kenan ko, to ta zo ta ba da kamar awareness kenan ko, ta ba su awareness man da ya kamata mace ta sha a fuskarta da jikinta wanda zai sa ta ba zai mata illa a jiki ba, zai cutar da fatar ta ba.
Na'am.
To gaskiya wannan tsare-tsaren shi muke ƙoƙarin yi yanzu mu samar, kuma muna nan muna kan hanyar wannan tsare-tsaren na ba da awareness. Insha Allah idan muka gama to za mu sanar ta kafafen yaɗa labarai don a san ranar da za a yi wannan awareness ɗin insha Allah.
Hajiya Maryam, ni tambayar da nake so in yi, kina ta maganar mata suna son ƙanshi.
Na'am. To Hajiya.
Ana ta kai, a yanzu dai kam wake ta kaya.
Na'am. Haka ne.
Wannan ƙanshin dole ne ma sai mun yi shi.
Haka ne.
Menene muhimmancin turare da har za ku buɗe katafaren shago ku watsa mishi designer perfumes?
To gaskiya duba da yadda zamani ya canja, duk da cewa an samu kai a cikin matsin tattalin arziki, amma gaskiya ana da buƙatar turare. To domin mu mata kin san mu gaskiya dole sai da turare, ko ba haka ba? Kuma mu mata 'yan kwalliya ne, dole duk inda zaka shiga dole ka samu turaren da zaka fesa wanda zai gamsar da kowa, duk da cewa dai ana cikin yanayi, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
To shine amfanin turare, yana da matuƙar muhimmanci a jikin mata. A fesa a fita, a fesa a gida, a yi wa mai gida kwalliya, a ji ƙanshi. To gaskiya yana daga cikin muhimmancin turare designers.
To me?
Kamar yadda ta yi magana akan mai na shafawa, ta ce in an gani za a gaya maka yadda aka yi shi ma. To ina son in tambaya akan turare, saboda akwai wasu za ki ga wannan ɗinsu hancinsu is sensitive ta yadda suke shaƙar turare.
Na'am. Haka ne.
Wani ma zai ce miki shi ƙanshin turare na sa mishi ciwon
Ƙwarai,
Ciwon kai.
kai.
ƙwarai
Ciwon kai ko
Yawa.
akwai kuwa ƙwarai.
hajijiya.
To akwai yanayin yadda akwai yadda za ku kuna haɗa turaren da za a ce shi ba shi da ƙarfi sosai ne, wanda mutum zai fesa ya yi amfani da shi, wanda duk ba zai tayar mishi da wannan abubuwan ba?
Eh gaskiya to.
Kusa yadda aka ku tafiyar da mutum in ya zo muku da wannan buƙatun.
Eh to gaskiya dai tunda kin ga ba a cika zuwa da irin waɗannan abubuwan ba, amma muddin dai mutum ya gaya mana wannan matsala, gaskiya akwai nau'ikan turaren wanda ba su da ƙarfi, ba masu ƙarfi ba ne wanda za su hawa kai, tunda kamar yadda kika faɗa akwai wasu za ki ga wasu turarurrukan yana musu illa a jiki. Ko yara da ake yawan fesa musu yanzu turare, likitoci suna ta fama faɗakarwa domin in an shirya yaro a daina fesa masa turare, saboda wannan su garkuwar jikinsu ba wani ƙwari ta yi ba, to saboda haka yana affecting ɗin yara, sai kaga kuma an samu matsalar numfashi.
Haka ne.
To in dai mutum ya faɗa, to gaskiya za a nuna masa nau'in turarukan da ya kamata ya siya. Amma gaskiya ba a cika zuwa a ce wai wani irin turare ya kamata ya siya ba. Za ka ga yawanci ma wanda za su shigo su kawai za su ma
Sun ma san turaren da suke so.
Doshi san turaren.
Sun san wanda suke so.
za su doshi. Ke kina ganin kamar turare, ah wannan ai turaren tsada ne shi kawai, sai ki ga yarinya ƙarama ta je ta kwashe su kawai ta fice ta je ta siya. Harka ce gaskiya alhamdulillah, wannan haska harka ce ba ta.
To in na fahimce ki, harkar nan kamar harka ce ta family, tunda kin ce farkon abin mahaifinku ne, sai kuma kika zo da ke da ɗan uwanki kuka haɗu kuka buɗe wannan shagon.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To ta yaya kuke raba, me zan ce, riba ne ko kuma menene? Tunda ke kin ga ke gidanki daban, shi ma haka, kin gane?
Gidana daban. Haka ne, eh.
Yanda wai harkar take kuke samun ci gaba, harkar cinikayya kuma babu wata matsala.
Eh to gaskiya ɗan uwana ne gaskiya. Ɗan uwana ne muke harkar nan, kuma muna zama mun fahimci juna akan harkar. Kuma kin san ita sana'a ba wai ba lokaci ɗaya aka ce ai kai zaka ga riba ba, bare irin wannan harka dole sai ana yi ana daɗa kuɗi akai.
Haka ne.
Ana yi ana daɗa kuɗi. Domin za ki ga yanzu kuɗin namu, darajar kuɗin namu ta karye. To idan ka ce zaka ɗauki riba wai a raba riba, a ce za a raba riba wannan a bashi, to ai ina ganin kamar za a ɗan samu naƙasa a cikin harka.
Haka ne.
Amma idan aka tattara ana ci gaba ana ci gaba, to wannan duk abubuwan da muka ringa yi, tunda kin ga mun fuskanci juna, ɗan uwana ne ba wai na waje ba ne bare ya ce ai ko ina masa wani abu ko shi in ce ya nema wani abu. To da muka fuskanci juna, to saboda haka shine muke tafi da harkar ba tare da wata matsala ba. To a hankali a hankali kuma ana yi ana yi, sai ki ga abin da ake nema Allah ya sa an same shi cikin nasara.
To kamar me harkar te muku? Wani abu na ci gaba kamar me ta kawo muku? Harka an ce an fara ta tun shekara kusan 50 ko?
1970.
50 zan ce ko?
1970, tun mahaifinmu yana raye. Tun lokacin 1970, tun
1970.
To kamar me da me?
lokacin. To gaskiya alhamdulillah.
50 har da ƴan kai.
Eh alhamdulillah, kin ga yanzu kamar yadda nake gaya miki, shi kansa Zango Store ɗin yanzu yana nan cikin kulawa, shi ma ɗan uwana an buɗe shi, an gyara shi, shi ma an modernizing ɗinsa. Kuma mu alhamdulillah harkar ba abin da za mu yi mata sai godiya. Harka ce wadda take kawo rufin asiri, Harka ce kuma da take samu mun mallaki mahallai a cikinta, mun mallaki ababen hawa a cikinta.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kuma muna kula da iyali da 'yan uwa da abokan arziki daidai gwargwado.
Na a cikinta.
To abubuwan da za mu bayyana ma ba za mu iya bayyana su a nan ba, domin gaskiya wasu alkhairan.
Haka ne. A kisan dama ai kasuwanci sirri ne.
Yawwa hajiya. Yawwa, wasu alkhairan da aka samu a cikin wannan, alhamdulillah, zato ba zai taɓa zatonsa ba. Harka ce wadda take kawo alkhairai da yawa a cikinta.
Mm. To yanzu kin samu wannan alhairan.
Alhamdulillah.
Har yanzu kuma kina koyarwa?
Na'am. Ah, to ai koyarwa kuma ina ni ina yadda koyarwa, ai har yanzu an tice ni.
Shi ba don abin da za a samu ake yi ba?
Yanzu fa ɗazu fa kika faɗa mana cewa kina aiki kuma ko Asma'u?
Aiki da sana'a ya kai nawa?
A'a, ai so nake in ji kin ji ba kin san shi koyarwa akwai wani joy da yake ba mutum.
Na'am. Na'am.
Sai ki ga musamman ma waɗanda suka yi shekara da shekaru suna koyarwa, sai ki
Suna yi.
Gaskiya.
ga kamar akwai wani abu da suke ji a zuciyarsu idan suna yin wannan koyarwa. So ko da suna da wani hanyar samun wani abu, amma shi wannan koyarwan ko da abin da ake samu ma fa ba wai wani abu a zo a gani ba ne, sai ki ga ba za su bar shi ba saboda ba dan wannan abin suke yin shi ba.
Gaskiya. Wai mene haka ne gaskiya. Eh.
To,
To gaskiya harkar to ci gaba.
ina so yanzu ni in fara kasuwanci designer perfumes. Dan na ga hanya mai ɓullewa ne.
Gaskiya.
Asma'u kina jin ta fa.
Wani shawara za ki ba wanda yake so ya fara kasuwanci irin naku?
Hype woman ɗinmu ba.
Tunda yanzu mutanen da suke kallon mu akwai waɗanda kika kwaɗaita musu da wannan sana'a.
Gaskiya.
To in mutum yana so ya fara, me za ki ce mishi? Wani shawara za ki ba waɗanda su ma yanzu suna so su tsaya da ƙafansu kuma su shiga irin wannan harka na abin nan cosmetics?
To alhamdulillah, gaskiya shawarar da zan bayar, kamar yadda na gaya miki, wannan abu muna da experience a kan shi. To duk abin da zaka samu ka yi shi ka samu nasara, sai ka samu ilimin abun.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Yanzu malam, kamar mu dawo dai harka, yanzu malami wanda ya yi aikin asibiti zai tafi je ya ce ya shiga class zai koyar?
Mm.
Ba zai yi ba, sai ba shi da knowledge akan abun.
Mm. Mm.
To mu muna da experience, muna da knowledge ɗin abun.
Haka ne.
To alhamdulillah an same shi. To
Aka kai lokaci.
Kowane sana'a fa yana da ƙalubale. Zaman aure ma ana zaune a cikin shi.
Tambayan da nake tambayan da nake son in mata kenan.
Yau faɗa to kin gani, yau faɗa gobe zaman lafiya.
To bari mu ji Asma'u ita tambayar ki.
Mm.
Tambayan ai kin ga tunda muka zauna dama muna ta maganan bunƙasa da ci gaban wannan.
Gaskiya,
Mm.
To ƙalubalen da kika fuskanta sadda kuka fara sana'an shine nake son in ji da yadda kuma kuka shawo
gaskiya.
Shawo kan shi.
kan shi ƙalubalen.
To alhamdulillah, ƙalubale na farko da muka fuskanta shine ƙalubalen da muka fuskanta na yanayin tattalin arziki da muka samu kanmu a ciki. Darajar kuɗin mu kin ga ya riga ya karye yanzu. To mu kuma kayan da muke siyowa daga ƙasashen ƙetare muke siyo shi. To duk lokacin da kayan mu suka zo suka ƙare za mu daɗo kaya. To gaskiya a kowane lokaci zaka ga sai mun yi ciko. Saboda da ka siyo shi ga kuɗi kaza, to in ka koma zaka ji an daɗa ƙara masa farashi. Kai kuma daman kuɗinka kin ga darajarsa ta riga ta karye.
Mm.
To wannan shine gaskiya ƙalubale na farko da muke fuskanta. Yauwa, ƙalubale na biyu shine yadda muke samun, hajiya, yadda
Ai yanzu dai ban ƙwarya fa ake a teburin nan.
Eh.
muke samun fake wannan, yadda fake abubuwa suka yawaita. Kin ga dama aka ce abubuwa original ne na ingantattu ne, dole za a ringa samun fake a kasuwanni. To gaskiya wannan shi ma ƙalubalen da muke fuskanta ne na samun yawaitar fake kaya a cikin kasuwanninmu. To za ki ga irin muna da shi irinsa, amma sai ki ga a can an je an yi wani kamar wanda ba ingantacce ba.
Me.
Yauwa, to gaskiya wannan ma muna fuskantar wannan ƙalubalen.
To bari mu je hutun rabin lokaci.
To shi kenan.
Masu kallo ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta har yanzu dai muna nan tare da Hajiya Maryam Bashir Sule.
Mm.
Muna nan kuma muna tattaunawa akan yaya mata za su fara sana'a. Ko?
Mm. Haka ne.
To kafin mu ƙarasa cikin shirin, akwai kun san dai abin da muke yi ko da yaushe.
Haka ne.
Muna ɗan cewa kowa yana ɗan faɗar ra'ayinsa.
A rage zafi ko? Mm. Haka ne.
Hajiya Maryam, akwai ɗan wani abu da muke yi sunan shi faɗi ra'ayinka.
Na'am.
Kamar dai ɗan wasa ne haka da kowa dai ya faɗi dai ra'ayinsa a tsakaninmu.
Na'am.
To gashi wata ce ta wannan karan wata ce ta turo mana da takarda zan ce ne ko kuma menene.
Mm.
Abin da ta ce, ta ce salam matan mata a yau, ina cikin matsala fa.
Mm.
Ni da ciki, uwar mijina da ciki, kuma duk gidanmu guda muke. Sam ba na son ma ko haɗa ido da ita. Gashi tun kafin ma mu haihun Wai har an fara cewa wai suna, wai za a haɗa suna rana ɗaya da ni da ita. Gaskiya wannan abu yana min nauyi. Saboda haka ni wallahi kawai so nake ma da za su ƙyale ni na tafi gidanmu na je na haihu a can. Na rasa abin da yake min daɗi.
Khalas. Ban san su wani al'ada da yare ba ne.
Okay.
Amma dai gaskiya akwai al'adu da yarukan da duk da a nan arewacin Najeriya. Ai da zarar ma kin ɗa namiji fa ma ta kai abin nan, ta kai ɗakin mata. Ɗa namiji ta wa aure.
Ban gane ba.
Wai kawo ƴa mace ma aure ba ka son a ce ka kuma haihuwa, balle kawo ɗa namiji aure. Ƴa mace ma da take aure da wuri, ɗa namiji dai ko bai yi shekaru ba a lalacewan wannan zamanin da ya yi 30 kafin aka mishi aure. Fi sabilillahi.
To me shawara? Ai ta ce matan mata a yau a ba da shawara.
Shawara ta je gidansu, ta je gidansu.
Kar su haihu tare da surukar tata?
Yawwa, ta je gidansu da Allah.
To in ta je gidan tasu kuma suka haihu rana ɗaya fa?
A to wannan kuma ita uwar miji ta je ta mata barka, surukar ta ma ta mata barka, tunda abin da ake so kenan da ɗanka da ƙaninka su zama su yi wasan ƙasa tare, ya riga ya faru.
Kowa ya sunan shi. Kai!
Sai uwar miji ta je ta wa surukar ta barka, suruka ma ta zo ta wa uwar miji barka.
A yi tutu kenan. To Asma'u fa?
Ai ni tun ba a je ko ina ba ta ya za a fi sabilillahi?
Fi sabilillahi.
Uwa ki ci zamanin ki, ki ci namu.
A'a.
Ba za ki haƙura ki ban mu ba, haba.
Ta ci nata, ta ci na 'ya'yanta, wannan na jikokai take ci.
Ki ci naki zamanin, ki ci na 'ya'yanki, ki ci na jikoki.
Ita take da kanta wannan ki ji min.
Ɗan ƙashi ma ki ban mana mu tamna ma kin hana mu tamnawa, kin cinye ku, haba.
A'a a'a a'a.
A'a wallahi.
To ita ce wa kan a bari dai
Ai mai haba ake.
Suna nawa ta yi?
kai in ɓaran ma.
Tsaba fa ta yi suna a tsaya.
Yi a ji da ai ita ma ta yi.
Suna nawa ta yi? Ta yi suna ya kai kala nawa da har ta haifar fa yanzu jika aka haifar mata, ya za ba ta haƙura da sunan nan ba? Sai a ce wanzu a haɗa suna ɗaya. Wallahi gida zan tafi.
Aha.
Gida zan tafi in je in.
Wai ki ban mata gidan ko kuwa?
Eh, in ban miki ki je duk suna ba zan yi suna da ke ba.
Kar ai sunan tare?
Ba yanda za a yi suna da uwan mijina ba za mu yi ba. Kowa tashi tafi shi, ba za mu yi suna ba.
Kowa ya nashi. Kowa ya nashi.
To idan mijin kuma shi zai sai ragunan sunan fa, ya sai naki ya sai na
Kowa ya je gwanshi. Sai ya kawo min
Ya je
uwar shi.
ya kai wa uwar shi.
in ya je can in sun yanka a kawo min kaso na zan tsaya.
A'a, wani irin su yanka, a'a bari ki ji, yankawa na kaka ne wanda kin aurar da ɗanki ya haihu, shi ne kin riga kin kai mun zai, amma tunda ke ma kina haihuwa yanka kayanki, ni ma in yanka nawa.
A'a, wai kisa in ma zai kawo min rigima, in ma zai kawo rigima, tunda kisan uwan miji ba abokiyar faɗa ba ce.
Ba abokiyar faɗa ba ce,
Kin gane?
Haka ne, haka ne kam.
Zan bar miki amma ba za mu yi suna ba inda aka ce dole ne sai na yi suna da ke, wallahi zan bar miki ki je ki abinki.
amma dai ai abokiyar haihuwa ce a nan wurin, kowa ya nashi.
Bari mu ji baƙuwanmu me za ki ce?
To gaskiya ban san ma irin zaman da suke ba, dan yanzu gaskiya iyayen mijin ma ba su cika son a haɗa wannan haihuwa ba. Za ka ga yanzu suna cewa ni yaushe to ma za a ce wai surukata tana haihuwa ni kuma ina haihuwa. Gaskiya yanzu ba a cika ba samun wannan cece kuce ɗin a kan harkar haife haife ba. Za ka ga suna jin kunya. To ban san ita kuma me
A'a ai da kunya sosai.
A'a, ina kunya tunda ana cewa za a haɗa
yasa take cewa wai sai an yi suna da ita ba da kunya.
A'a da kunya.
suna.
To ai da zaki
To ai ita sunan da take cewa za a haɗa wai tana nema ɗanta wai sauƙi ne.
sai a haɗu gaba ɗaya.
Sai ita ta haƙura da
Kin gane?
A'a ita kuma idan
Wannan shine
suna, dole ne ta yi suna?
ba wani magana neman sauƙi.
Eh?
Dole ne ta yi suna?
wannan shine
A'a to an haifar masa ƙani.
Do
Kin gane? An haihu rana ɗaya.
wannan shine kwakyara ɗin.
Kin san irin
Ni kan ina ganin dan
To ai shikenan.
abubuwan da ake cewa?
an yi suna ɗaya ai ba wani abu ba ne ko?
Kin san irin abubuwan da ake cewa abin haushi abin dariya?
Eh.
Abin haushi abin dariya ƙwarai kam gaske haka ne kam. To wannan shine.
Yanzu dai ku kar ai suna kawai dai ta haɗa kayan ta tafi gida ta haihu.
Ni barin ga miki Aunty Jamila, tsaf zan iya haƙura da sunan gaba ɗaya in ban mata, na haƙura da
Kowa tashi ta fishe shi a ci da A'a
Ko haihuwar fari ce
sunan.
ba zan haƙura ba wallahi.
kuma? Ko haihuwar fari za ki yi?
Ai ko na in akwai
Ku dai
Allah ba zan haƙura
prepare
kawai dai
ba.
ma, akwai abin da ya fi prepare ma, zan iya haƙura da sunan nan.
Lallai kuwa.
kawai Allah ya raba,
Allah zan ban mata sunan in haƙura da shi.
To Allah ya sauke su
Allah ya raba lafiya.
Amin.
lafiya duk gaba ɗayansu. Amin
In suka
Yawwa shine kawai.
ya rabbi.
haihu rana ɗaya ma kuma to dama ɗakin naƙuda ana haɗa mata biyu uku duk suna naƙuda.
Yan biyu.
A'a ha.
To bari mu dawo kan baƙuwanmu.
Sai su je can su yi.
To masha Allah.
Asma'u kina da tambaya tun da zaga kina so ki mata tambaya a gurguje.
Eh wallahi. Dama na manta ne ɗazu ban tambaye ki ba akan supplements. Nake tambaya na ce shi ma supplement ɗin nan shi ma gyaran jiki ne shi?
Ah, ƙwarai da gaske fiye da yadda ba kya zato.
Okay.
Ai yanzu mace komai tsufanta in ta zo ta ce tana so ta dawo yarinya, to duba ana kallonta an san irin supplement ɗin da za a haɗa mata.
Za ta dawo yarinya. Gaskiya ƙara faɗan wannan maganar saboda mutane su ji.
Idan kuma eh to nace mace ko komai tsufanta, ai yanzu mace ba za ki tsaya ki ce kin tsufa ba, yanzu lokacin tsufa zamanin ya wuce, ko ba haka ba?
Kika ce mace komin tsufanta? Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To mace komai tsufanta za ta iya maintain ɗin jikinta ba tare da an gane ta tsufa ba. Za ta iya samun supplement da za ta sa wanda zai ciko mata da jikinta ta yi ƙiba, komai nata ba za a ce ma wata tsohuwa ba, za
Gyaggyara ko ina.
Kuma duk kuna sayar da supplements ɗin nan fa.
ta koma yarinya ce insha Allah an zo za a same shi mai da tsohuwa yarinya.
Mai da tsohuwa yarinya.
Kin ga kin ba kanki ansa mata.
In ƙuraje ne, in ƙuraje ne a fuskarki akwai wanda za a baki da zai fitar miki da waɗannan ƙurajen naki.
Tas.
Idan kuma kin zo kin cika gida, kin ci wannan kin ci wannan, oga baya iya ba kya iya juyi a gida, to shi ma muna da wanda za a baki, za ki je ki zama yar sauri Da ke.
Gaskiya mu ma dai muna hanya za mu zo. Eh, amma in 'yar sawai-sawai in ba ko ina kike so ya zama sawai-sawai ba.
To shi ba akwai inda za a tattada koma da ko ina.
To da kyau.
Insha Allah.
Tabbas.
To ɗazu kina ta maganar turaruka turaruka.
Zan iya tambaya? To.
Na'am.
Me bambancin turarukan naku da na sauran gurare?
Eh to gaskiya akwai bambanci, tunda kin ga mu muna kawa da ƙasashen waje ne. Ko ba haka ba? Wasu kuma za ki ga turaruka iri ne, amma turaruka suna ya samu. Muna kawo na Arab countries, kin ga kamar Arab perfume muna samar da shi, muna samar da designers, kin gane ko?
Haka ne.
To idan a kasuwa an samu turare an fesa shi, misali yanzu za a ce ko zai kwana a biyu a jiki, to mu namu insha Allah aka fesa zai ɗau tsawon kwana 3, kwana 5 a jiki ba tare da ya fita ba insha Allah.
Na'am.
Hajiya Maryam 'yar kasuwa.
Ji ƙamshi.
Hajiya Hafsa.
Tambayar da nake so in yi a nan shine, menene muhimmancin sana'a? Kullum za mu zauna sana'a, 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 duk da muna faɗan muhimmancin.
Gaskiya.
To amma yanzu in ma mace ta ga to gashi kin je haji, kin je umara, kin buɗe a Kaduna, kin buɗe a nan, ita ma tana so ta yi. Shi wannan a matsayinki na 'yar kasuwa da ta goge, ta goge jarin nan, ta yaya ake samo shi? Yanzu matar da take cikin gida, wasu hanyoyi za ta bi ta iya tattara ɗan abin da take da shi, ta cura shi wuri ɗaya ya zama mata jarin da za ta iya fara sana'a saboda muhimmancin shi wannan sana'a?
Eh to gaskiya sana'a tana da muhimmanci a gurin 'yan uwan mata, tana ɗauke abubuwa da yawa, tana ɗauke raɗaɗi na rashin abu a hannu. Kuma wannan sana'a ba wata sana'a ce za a ce tana da wani jan kuɗi ba, kin gane ko? Duba da yadda zamani ya canja yanzu, kaya ne wanda suke tafiya a guje a guje saboda mata sun waye da harkar cosmetics kamar yadda na faɗa a baya, harkar kwalliya, ƙyale-ƙyale, gyaran fuska da sauransu. To kana daga gida ma ba wai sai kin ce zaki tara wai jari da yawa ba. In kika ce zaki tara jari da yawa, to kin ga ba za ki yi harkar ba.
Ba za ki ba.
To amma a gida yadda muka samu kanmu a cikin wayewa na harkar kafafen sada zumunci, yauwa sada zumunta, to kana zaune zaka iya sa a status ɗinka ma haka.
Yaɗa zumunta sosai.
Kana zaune, to wanda suke contact ɗinka za su ringa ganin, ko ka buɗe page ɗinka na Instagram kana ɗaɗɗora kana ɗaɗɗora, to a hankali a hankali mutane suna gane ka, to zaka ringa cinikin ka ta nan haka ma a hankali a hankali kana tara jarinka a hankali a hankali. Wataran kawai sai ka ga cikin yardar Ubangiji za ki ga ka tara jarin da baka taɓa zaton shi ba. Amma ba za ka ce wai sai na samu wai 100,000 ko miliyan 1 ko a'a. Kawai ka fara da haka from simple to complex, sai abubuwa a hankali sai kuma Allah ya kawo nasara a cikin abu.
To shi na'am.
Gaskiya ne.
To shi yanzu wannan sana'an turarukan da ake faɗa, mata za su iya fara yin shi daga gida?
Na'am.
Daga gida su fara sai da turaruka daga gida, kuma za su taya za a yi su fara saida su daga gida?
Za su iya fara. Za su iya fara, za su iya fara. Gaskiya za su iya fara da saida su daga gida. Misali in ka aminta, wanda ka aminta da shi da yake harkar, aka je kawai samu yarjejeniya akai kana ɗorawa, to da wani ya gani yana so, ai kin ga kafin a turo, in kasuwanci kake so na daidai, ai ba za ka yi kasuwanci ka ce ba a turo maka da kuɗi ba misali.
Na'am.
To an turo maka da kuɗinka, to shikenan kawai za ka zare abinka, ka zare zarenka kawai.
Haka ne.
Kin gane ai dai ko? Ka ba da kuɗi wannan na turare, sannan kuma ka ɗan
Mm.
Ai duk mun gane wannan yaren.
zare zarenka na yawwa, to shine kawai haka.
Mm. Oh, na'am.
To a gurguje a cikin sakan ɗaya ko biyu, wace shawara za ki ba mata in gaba ɗaya?
Wannan shine sirrin abun. To gaskiya shawarar da zan ba 'yan uwan mata, gaskiya a tashi a kama sana'a. Kuma ka a raina sana'a. Sana'a komai ƙanƙantar ta mata su kama, domin tana rage raɗaɗi, tana kawo abubuwan ci gaba, tana kawo nutsuwa.
Haka ne.
Duk abubuwan da kake ciki in kana sana'a, to komai zai ringa shigo maka, kuɗi zai shigo maka, za ka yi wahalhalunka. To kafin ma ka ce ma wai wani ya yi maka, to tuni ka riga ka yi.
Za ka yi walwala.
Kana zaune yanzu, tun da ni malamar makaranta ce, yanzu ina zaune kafin albashi na shigo sai ki ji waɗannan ɗil suna shigowa.
A sosai ma kuwa.
To alhamdulillah kin ga, to saboda haka mata su tashi su dage da sana'o'i a gidajensu, ba sai wai a zo ana rigima ko a ce an hana ni fita. A'a, ki yi a cikin gidanki. Ki yi a cikin gidanki, kina zaune kina sawa, in Allah da Allah ya sa miki albarka, za ki ga za a yi mamakin ki, za ki ɗauka kuma za ki kai matsayin da baki taɓa zata ki samu kanki a ciki.
Na'am.
Insha Allahu.
To Hajiya Maryam, godiya godiya da yawa.
Godiya dubu, godiya cikin kwalban turare.
Gaskiya. To shi kenan. To alhamdulillah.
Yawa cikin tunda za ta yi ƙanshi godiya ko?
Ni ma na gode sosai. To ni ma na gode sosai ƙwarai da gaske.
Mun gode da kika samu kika ansa wannan gayyata tamu teburin mata a yau.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Sai mun kuma gayyato ki kuma wani zubin.
To shi kenan. To na gode sosai.
Masu kallo, kun ji yadda ta kasance tsakaninmu da Hajiya Maryam Bashir Sale, mai harkar turaruka da kayan shafe-shafe na mata. A wannan lokaci muke kira, teburin mata a yau yake kira duk wata mace, kuka kike siyarwa, daddawa kike siyarwa, waina fulawa kike yi, awara kike yi, kowace irin sana'a kike. Teburin mata a yau yana miki lale marhaban. In dai har kin san za ki iya zame wata mace allon kwaikwayo. Duk lokacin da kike buƙata Kika ga cewa kin kai wani daci, lale marhaban, za ki iya zuwa nan kuma mu yi miki tambayoyi har sauran mata ma su ji. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a kai. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To Hafsa, kun ji dai abubuwan da muka tattauna a kan sana'a.
Sana'a.
Ita sana'a, wato ni a yanda na fahimce ta, abu ce wanda kowace mace za ta yi ƙoƙari ta sama. Kamar ɗazu kina cewa da wani jari, ai ni sai in ga cewa wai ba wai sai ka tsaya ka nemi wani jari ba.
Haka ne.
Bari in baki wani ɗan labari. Akwai wata yarinya bana mantawa, tana yawan zuwa gidana. Duk sanda ta zo, kullum in ta zo complain ne. Mijinta kaza, kishiyarta kaza, waye kaza, waye kaza, ta yi kuka, ta waye, ga 'ya'ya ƙanana ƙanana. Ranar da ta zo sai na ce, ni kam kina wani abu ne? Sai ta ce ba abin da take.
Yawwa.
Sai na ce, me za ki iya yi a cikin harkar sana'a? Sai ta ce kai, ita dai amma tana jin za ta iya wainar fulawa. Sai na ce, kamar da me za ki iya wainar fulawa? Sai ta ce ko da yaya kika bani anti. Sai na ce to wallahi in gaya miki, sai na sa aka je aka siyo fulawa kwano 2 a wannan lokacin. Aka siyo fulawa kwano 2, aka siyo manja kwalba 1 da su ɗan magi su attarugu su waye duk na ɗiɗɗiban mata. Na ce dan Allah ki je ki jajirce. Na ce idan kika yi, na ce wannan abun kuma wai ba na baki ba ne kyauta. Ki
Ko ta yi ta
Za
je ki yi ki kawo min
cinye.
ki maido mun.
riban. Ta tafi. Shiru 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 ban ganta ba. Sai na kaina sai na sa aka je aka nemo min ita. Sai na ce mata na ganki shiru. Sai ta ce ai manta ne ban zo na gaya miki ba. Kin gani yanzu wallahi idan magariba ta yi, da magariba ta yi nake fara ɗora kaskon wainar fulawa.
Gaskiya ne.
Idan na fara shi sai in kai ƙarfe 10 ina yi. Kin san zancen da nake miki, in taƙaice miki labari. Yanzu yarinyar nan a yanzu a yanda ake wahalar fulawa take kaiwa kaza. Wallahi tallahi sai ki je ki tarar da buhu 1 buhu 2 na fulawa a gidanta.
Da kyau.
Wannan complaint ɗin da take yawan zuwa, kin gane eh, ta ce min
Duk bash.
Dama dan babu ne.
kishiyarta kaza kaza kaza, wallahi bata ƙara zuwa ta gaya min ba. Kuma a cikin wannan abin za su ci, ko mijin ya kawo ko bai kawo ba, kin
Ko bai kawo ba.
Su dai za su ci.
gane?
Ita dai daga shashinta dai komai daidai.
Yauwa. Kwano 2 fa na gaya miki, kwano 2 a wannan lokacin. Zo dai na san za a yi shekara kamar 5 haka ko 6, amma da yake ta tsaya ta jajirce. Ta kai wannan, ta ce min idan ta zauna ta fara suyar a ƙofar gida, ta ce wallahi tun ta fara da an yi sallar magariba take farawa,
Ta yi haƙuri.
Take fitowa.
wallahi sai ta kai ƙarfe 10 na dare. Kuma kin san yanzu wai in ma baka yi waya ka ce mata kana so ba,
Tana yi.
Zai ƙare.
eh wallahi karewa zai yi.
A har bukin ake.
Wannan shine ko da kuɗinka sai da rabonka.
A lallai.
Eh.
Kin san, okay, bismillah.
Ai ba yi magana, yi magana.
Kin san kamar yadda masu iya magana suke cewa a juri zuwa rafi ko?
Wataran tulu zai fashe.
Yawwa. A'a, ba wannan ba to.
In tulu ya fashe kuma da me za a je rafin?
Ya ɗayan ne. Yawwa. Akwai dai wani magana kamar irin in kana yawan neman abu wata rana za ka samu.
Eh.
In dai har mutum zuciyar shi bai mutu ba mut, kana ƙoƙari ka yi abu komin ƙanƙantan shi, komin yaya ne, wallahi Anty Jami lokaci ne. Kin san matsalar da yanzu ake samu a wannan zamanin shine matasanmu na yanzu duka ɗaya suke so.
Lokaci ne. Ci da zuci.
Suna neman sha yanzu magani yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu na fara sai da turare in buɗe ƙaton shago. Yanzu na fara harkar abinci in buɗe gidan abinci. Yanzu na fara ɗinki in buɗe abin nan yau irin ƙaton fashion academy ko wani abu.
Shagon ɗinki.
In za ka zauna ka yi magana da waɗanda suka daɗe a kasuwanci, suka shahara, suka yi suna ko ina, suka zama abin da ake kira da household name, za ka sha mamakin yadda ma suka fara.
Akan yin gaskiya.
Eh to.
Akwai wani ƙwarai za ka sha mamaki. Ai abin da ya sa ba za ki yadda ba saboda baki
Haka ne ai dama.
Sun riga sun kai.
ma yauwa sun riga sun kai. Akwai wani shahararren mai kuɗi da na ji hiran da aka yi da shi a rediyo. To shi ya ce ma mahaifin shi ma yana da rufin asiri, amma ya bashi ya ce ya je ya nema ya yi wa kanshi. Cewa ya ta yanda ya tara jari kasuwa yake zuwa ya yi dako, ta yanda ya tara jari kenan.
Har ya fara.
Mahaifin nashi bai bashi ba, da kanshi ya je nema.
Mahaifin shi bai bashi ba.
To kin ji masu zuciya.
Yana ci da shi, yana mai komi, amma ce mishi yayi ya je yayi. Ai ba don komi iyaye suke wa 'ya'yansu wannan abin ba, sai dan saboda su yi instilling discipline a jikin a wannan a jikinka.
A jikinsu.
Akwai wanda suna da kuɗin da za su buɗe wa ɗansu ma shago, amma ba za su yi ba, sai su ce ka je ka nema ko ka je ka gwada.
Haka ne.
In ma sun baka kuɗin ma, sai su yi shi a rubuce a sunan bashi, ko da a zuciyarsa sun san sun ban maka ne. Duk hanyoyi ne da za ka yi ka sa yaro ya zama financially disciplined, ya ma yi appreciating ko sisi ne zai samu a matsayin riba a wannan sana'a, saboda me? Shi ya sha wahalar nema.
Haka ne.
To amma abin da iyayen yanzu wasu ba sa yi kenan.
Ba za su wannan ba, eh.
A to mu iyayen zamanin yanzu ai
Kina gama makaranta, yanzu na ce ni ina son aini tun da yanzu ina harkar abinci, kawai sai in zo in ga an buɗe min wawa keken gidan abinci, an kwaso min ma'aikata, an sa AC, an sa TV.
Na sai an yi.
To ta yaya duk kuɗin da na samu ma ba zan yi wani abin da na ga dama da shi ba?
Gaskiya. Kawai dai daman shi sana'a abin da yake buƙata jajircewa.
Jajircewa.
Kisa ko akwai wacce na sani ta fara sana'a. Ni ba zan iya ce miki takamaimai ma ga abin da yarinyar nan take saidawa ba.
Amma da kisan tana busy.
A status zan ga fili, zan ga akwatunan lefe, zan ga jallabiyoyi, zan ga zai ce wai ke mene ni kan mene kike saidawa?
Take siyarwa.
Ta ce ai everything and more. Da ka mata magana haka ta ce maka ita everything and more kawai.
Ita 'yar kasuwa ce.
Ba wani zance, kaga kayan kicin, kaga kayan bacci, kaga inner waist. Ni ba inda ta goge min lissafi sai inda na ga wai mota da fili.
Ba inda aka kasa ta.
Ina kika je kika sa? Ta ce ita ce ni yanzu bari in gaya miki, mutum ne kawai ba za ki tsaida min, za ki tsaida min zan ce miki ba zan saida ba, amma in dai halal ne na
Ba zan siyar miki ba.
Za ta wannan to.
san. Ta ce na riga na gano kaina, in dai sai da abu ne, na iya saida abu, to na san yadda zan yi in sarrafa kaina in saida shi.
To za ki ga cewa in ma tun arowa, ai in ma tun bata ake tana sa riba har za ta zama cewa ta wannan.
Sosai. Za ta zo tana ajiyewa ba?
Kawai shi sana'a kamar yadda na faɗa jajircewa ne. Ba na mantawa shekara 2 ko 3 a wata mata ta kira ni, shi ma ta ba da kuɗi, ta ba da ina jin 500,000 ne, ta ce a samu mata a ba su 20,000 20,000 20. Muka tara su muka ba su, kowa muka ba ta 20,000 20. To a cikin matan da muka bawa na ɗan bibiye su, wasu sai su ce wallahi tallahi ai yau da gobe kaza kaza.
A sun cinye shi a cefane.
To akwai mace ɗaya da ta burge ni wallahi, kuma in gaya miki babban mace ce ma fa, wai ba matashiya ba. Na tambaye ta na ce ni kan ya labarin 20,000 ɗin nan? Sai ta ce ka ai alhamdulillahi. Kin ga kitso take. Dan aka bata ta ce abin da na fara siyowa, sai ta siyo mayukan kitso, ta siyo kibiyoyi, ta siyo menene
20,000.
Kum. Kum.
abun kum na taje kai. Duk wanda ya zo zai kitso da irin maganin nan wai masu dandruff haka ta siyo shi yan haka fa, yan cikul cikul cikul. Duk wanda ya zo in za ta yi mishi kitso, za ta ce to ga kibiyanka, tunda yanzu dama an ce ka za ka siya, za a siya a haka a haka haka, ta siya ta siyar ta siya ta siyo ta siya. Har daga ƙarshen gaya miki kin san yanzu ta buɗe salon.
Za ta buɗe.
Ah,
Za ta buɗe wallahi.
Wallahi kawai ita sana'a jajircewa.
Za ta buɗe.
To Asma'u, wace shawara zaki ba wa mata akan sana'a?
ai mu mun yi magana sana'a ma ni kama ai ba za mu ma iya ƙirga ma sau nawa muna faɗa a yi sana'a ba. Kisan bani bani na da ban haushi. Ko mu da muke mata yanzu tsakanin yamu yamu ma yanzu a ishe ka da bani bani ma yana baka haushi, balantana mai gida shi dindindin shi mai wannan.
Mai gida.
So mata, ka tsaya da kafafuwanka yana da kyau, yana da amfani, kuma babu ta yadda za ka yi ka tsaya da kafafuwanka da wuri-wuri kamar sana'a.
Haka ne.
Ko baka fara juya kuɗi ka fara samun yanda kake so ba inda ka hangi kanka, idan ka haƙuri za ga ka tsaya da kafafuwanka, kuma wasu abubuwan ba su taɓa gagaranka ba.
Haka ne.
Taro da sisi ne ake cewa ko menene, ba zai gagara aljihunka ba, ko min yaya ne an raba ka da dattin aljihu.
Eh, kamar yadda dai yanzu muka tsinduma ki kika zama bakanuwa.
A to
Hafsa.
sai godiya.
To, Anti Jami, ni shawarar da zan bayar gaskiya wa maza ne. Duk da na san maganar sana'a muke na mata, amma shawarar da zan bayar ga maza ne. Akwai matan da suna so su yi sana'a amma kuma opportunity ne ba su samu ba. Akwai kuma wa'anda su ba su san ma what they have a flair of. Yanzu zan iya ganin ki in ce kai ai Anti Jami yin kaza zai abin nan ko zan ga kina son yin abu, zan iya baki shawara in ce to why not ki dinga yi kina siyarwa ko ki dinga yawa. So su yi ƙoƙari su dinga zaƙulo wannan talent ɗin ko wani abu da matansu suke da shi, because kowane ɗan adam yana da wani talent.
Tallafa ma mata.
Yana da wani abu da kuma he or she is passionate about.
Da Allah ya masa.
So su yi ƙoƙari su dinga dasa matansu, suna ɗora su akan wani irin fila yadda za su iya dogaro da kansu. Maza ko miji ne ko kuma uba ko wa, in dai akwai mace a ƙarƙashin ka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka dasa ta, ka ɗaura ta akan wani abu da za ta iya samun wannan abin nan ɗin, skill ɗin cewa ita tana sana'a kaza. Shine shawara na.
Kamar dai ina fahimce ki, a yi ƙoƙari a ɗan ba mace 'yan canji ta samu jari.
Eh to, haka ɗin ne gaskiya.
To maza, ga wasiƙar Hafsa nan, da fatan za a ɗauka a yi amfani da ita. To masu kallon mu, zan iya cewa a madadin babbar baƙuwanmu da ta zo yau muka yi hira da ita, wato Hajiya Maryam Bashir Sule, abokan aikinmu na bayan fage da abokan aikina na yau da gobe, Hafsa, Asma'u,
Na gaban fage. Anty Jamilu.
Anti Jami.
ni Jamila Ali Abubakar nake cewa kasance don ganin wani sabon shirin insha Allahu. Ma'assalam.
Salam.